Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. To, na kuma sake dawowa ɗauke da wata takarda game da koman macen da ta rabu da mijinta, wacce an yi an yi ta koma taƙi, wacce za ta ce ita wallahi in ta koma wannan da ta koma wannan gidan gwara ta koma kabarinta, ko wacce za ta ce ita wallahi ba wanda ya isa ya mai da ita wannan gidan duk abin da za a yi. To ga wata hanya wadda insha Allah idan an yi cikin yardar Allah za ta koma ɗakinta ita da kanta. Haka kuma idan macen ce aka saki ita ma take so ta koma gidan mijinta, to insha Allah in dai ta bi wannan hanyar insha Allah za ta koma cikin gidan mijinta cikin yardar Allah insha Allah. Komai da gima da take gidan kuma duk taurin kan mijin da ya sake ta insha Allah in dai an yi mata wannan aikin to cikin insha bi iznillahi ta'ala za ta koma ɗakin mijinta. Insha Allah za ta koma ɗakin mijinta cikin yardar Allah. Haka kuma ko da oga ne ya saki yaron shi, to ya sallami yaro aka kori mutum gurin aiki yake so Allah ya mayar da shi, to insha Allah zai koma gurin aikin shi. Haka matar da za ta zama mai taurin kai, wacce wannan ya je biko ta ki koma, wannan ya je biko ta ki koma, to insha Allah idan an yi wannan sirri to insha Allah mace za ta koma. To da farko da yadda ake, ana samun sakaina. Ana samun sakaina, in ba a samu sakaina ba ana samun wuƙa. Irin wuƙa ɗin nan farar wuƙa sal, idan aka same ta za a samu turaren rumadil jin sai a ɗan shafa a jikinta. Idan aka samu wannan rumadil jin ɗin sai aka shafa a jikinta, to za a rubuta wannan sirri kamar haka: min kaufin fulanata wa amanahum fulanata min ju'in fulanata da'amahum fulanata albaitu fulanata allazi fulanata rabba haza fulanata falya abudu fulanata wa sayfu fulanata ashita'i fulanata rihlata shita'i ila fihim fulanata quraishin fulanata. To haka ake rubuta ko ina dai za a sa sunanta. To idan aka sa a jikin sunanta za a je a kafe ko a sa a bakin ƙofar ɗakinta a tsikare. To fa duk inda take zai zama na ba ta da sukuni, ba ta da jin daɗi sai ta koma. To sannan shi wannan rumadin ɗin mutum zai ɗan zuba kuma sai ya yi lazumin wannan abu kamar yadda kuka ji shi nan na karanta, to ana yin lazumin shi kafa 11. To haka ake yi, in Allah yadda ba a yin kwana 3 sai ta koma ɗakinta. In kuma wannan bai yiwu ba to mutum zai je ya samu wannan wukar ko sakaina nan zai je ya binne shi a guri mai zafi. To bi iznillahi ta'ala in ya zama na mutum ne yake so ya koma gurin mai gidan shi kenan, ko kuma wani mutum aka kora a wani ofis yake so Allah ya mai da shi, ko kuma wani da kuke mu'amalar kasuwanci da shi ne ya tafi ya barka ko harkar makaranta, to insha Allah cikin yardar Allah wannan mutumin shi da kanshi zai jiyo. Insha Allah shi da kanshi zai jiyo. Wannan sirri sirri ne mujarrabi, kuma sirri ne da mun daɗe muna amfani da shi cikin jawo da hankalin mutumin da ake mu'amala da shi, ko matar da ake so ta koma gidanta, ko an yi an yi ake so ta koma ɗakinta, ko kuma tana zaune a ɗakinta ɗakin baya mata daɗi. To insha Allah in dai an yi wannan insha Allah za ta koma cikin yardar Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai Zaria.